Assalamu alaikum everyone, and welcome to another episode of Hausa English classes for secondary schools on integrated literature. Darasin yau shine noun phrases. So menene ma phrase a farko? Shi phrase wayansu kalmomi ne ko kalma guda ɗaya wanda suke da jinsi ɗaya. Misali, yadda aka ce noun phrase, akwai su verb phrase, akwai su adjectival phrase, akwai adverbial phrase. So phrase kalmomi ne wanda su aka ƙyale su su kaɗai ba su ba da ma'ana ba. Misali, aka ce boy. Boy zai iya zama phrase saboda part of speech ne, kuma a sentence zai iya zama subject in sentence ko kuma object in sentence. Aka ce running, running ma phrase ne. So amma shi phrase yawanci yana dealing da part of speech ne, amma tare da waɗansu kalmomi masu jinsi irin nasu. Misali, aka ce is running, is running, is running ɗin nan duka verb ne, is verb ne, running verb ne, ɗaya auxiliary, ɗaya kuma main verb. So is running za a kira shi verb phrase. So wannan shi ne phrase. Phrase kawai wasu kalmomi ne wanda su kaɗai ba su iya ba da ma'ana ba a sentence. Wannan shi ne phrase. So yau za mu yi dealing da noun phrase. Sai aka ce noun phrases. Aka ce recall that a phrase is a group of words with a head word or main word. A noun phrase is a group of words with the noun as the head word. So shi phrase ga nan waɗansu kalmomi ne guda biyu ko uku, akan samu ɗaya, amma biyu, uku har zuwa biyar ma, wanda a cikinsu akwai kalma wanda take ita ce head word ko kuma ita ce main word, wanda ita ce ake magana a kai a cikin phrase ɗin. Sai aka ce shi noun phrase shi kuma phrase ɗin ne amma na noun, saboda kowane phrase akwai part of speech ɗin shi, sai dai ba duka part of speech ɗin ba ne suke da phrase, tunda akwai irin su interjection, su ba su da phrase. To sai aka ce a cikin phrase ɗin nan, wa'annan kalmomin da suke supporting ɗinsu, su sauran kalmomin kawai suna taimaka ma asalin main word ɗin ne. Akwai kalmomi wanda suke taimaka mata. Ana samun articles, ana samun modifiers. So wayannan articles da modifiers ɗin sukan haɗu ne su forming abin da ake kira noun phrase. So yanzu menene article? Sai aka ce ga nan article shine ko amfani da a ko an. Misali, a boy ko an orange. Wannan an ɗin shine article. So kuma su ake kira indefinite articles saboda su ba su defining, ba su ƙayyade shi object ɗin da ake nufi ba. Idan aka ce a boy, ana nufin kawai yaro. Aka ce the boy, ana nufin yaron. Yaron, aka ce yaron, ai an san wane yaro ake magana. Amma aka ce yaro kawai, to ana nufin kowanne, shine a boy. So a da an su indefinite articles ne, ba su ƙayyade noun ɗin ba. Su kuma kullum suna bin noun ne gaskiya. Su kullum noun suke bi, ba sa bin pronoun ko ba sa bin wani part of speech, noun kawai suke bi. Sai saka ce they can be used before any noun to refer to a general item. Yauwa, general item ba specific item ba. Misali, sai aka ce a bag, a bag, an attitude. Sai aka ce shi kuma the, shi ma article ne. Shi kuma aka ce the is referred to as the definite article because it refers to something specific or unique. Misali, aka ce look at this noun phrase. Aka ce the bag, the bag, jakar. Aka ce it refers to a specific bag and not just any bag. So bambancin definite article da indefinite article kenan. Shi ɗaya ya ƙayyade, ɗaya kuma bai ƙayyade ba. Sai aka ce mu lura cewa when an article is used, it always precedes the noun to make the noun phrase. It precedes, that means yana zuwa kafin noun. So sai aka ce example, the driver almost hit a goat. Chinwe threw an orange to her friend. The sun was setting when they came back. So ga yadda ake amfani da article kenan. A wasu textbooks ɗin za ka ga ba article ake kiran shi ba, ana kiran shi determiner. Amma shi determiner an fi amfani da shi ne akan definite article. Ma'ana wannan the Shine ake kira determiner. A cikin article ɗin shi ana kiran shi determiner saboda shi yake determining wanne ne ake nufi, wanne object ake nufi. To su kuma modifiers fa, menene modifiers? Tunda an ce a cikin noun phrase akwai article da kuma modifiers. To su kuma modifiers aka ce they are words that describe or restrict the meaning of another word, such as a noun. Misali aka ce long pencils. So kun ga modifier adjective ne, yana ɗan canza fasalin abu ne. Tunda akwai pencil misali, pencil zai iya zama kowane iri, sai aka ba da ma'anar shi pencil, aka ce long pencil. That boy, wannan ma modifier ne, that boy. So menene shi wannan demonstrative modifier din? Aka ce is a word used to identify what we are referring to, kaman this, that, these da kuma those. Sai aka ce the following articles and modifiers precede nouns to make noun phrases. So in noun phrases, modifiers also precede the noun. So the article da modifier duka suna zuwa kafin noun din ne. Examples: she could not get sharp blades, sharp blades. My friend bought a metallic car. So metallic car, metallic din modifier ne, sharp modifier ne. Sai aka ce my kettle is on the shelf. Shi ma wannan noun pronoun din shi ma modifier ne, saboda yana nuna kettle din na waye. Is that your notebook? Ga wani possession din shi ma. Wayannan duka modifiers ne. Tunda yanzu mun fita daga filin tsuran part of speech, yanzu muna kallon alakan su ne da juna. So wani lokaci alakan su yakan canza musu matsayi. Kun ga yanzu pronoun your, pronoun my ya zama modifier. 10 student ya zama modifier. Duk da dai 10, ai 10 adjective ne, adjective of number. To amma a nan ya zama modifier. So ga dai misalan nan. Sai aka ce shi fa noun phrase ɗin nan za a iya a canza shi da pronoun, a sa pronoun a maimakon shi. Dama ai shi pronoun dama yana zama ne a makwafin noun. Sai aka ce misali a man, kun ga wannan a ɗin indefinite article ne, a man. So wannan wajen a man ɗin nan shi phrase ne, noun phrase ne. A man was caught stealing Shehu's laptop. Sai aka ce za a iya amfani da pronoun a cire shi wannan phrase ɗin, da a ɗin da man ɗin za a iya cire su a sa pronoun. Sai a ce kawai he, he, shi kenan ya replacing noun ɗin. Dama aikin pronoun kenan, shi yana zama ne a wajen noun. Sai aka kawo exercise, aka ce change the underlined noun phrases to pronoun, kamar yadda aka yi a baya. The lady has woken up. To the lady sai kawai mu ce, tunda dai lady mace ce, sai mu ce she has woken up. Where are those gifts? Tunda wannan abubuwa gift ba ɗan adam ba ne, kuma nan suna da yawa, to sai a ce where are they? Where are they? Tom wants the bags now. Tom wants them now. The dog, to yanzu the dog da lady iri ɗaya ne, to amma the dog sai mu ce misali, sai mu ce he has been barking. A'a, shi pronoun a Turanci pronoun guda uku ne: mace, namiji da kuma abin da ba mutum ba. So duk wani abin da ba mutum ba, su a Turanci ana sa mai it, it, it shine pronoun shi, sai mu ce it has been barking. Mr. Ojo is the art teacher. Sai a tunda dai namiji ne, sai a ce he is the art teacher. Sai aka ci gaba da bayani, aka ce in a noun phrase there can be many words. There can be many words before the noun. Misali aka ce ga nan the bag, the Italian bag, the lovely Italian bag, the lovely expensive Italian bag. Wayannan dukansu adjective ne. Lovely, new, expensive, har Italian ɗin shi kanshi adjective ne. So shi adjective dama akwai su sun kai kala wajen 10. To za ka yi, in kana so za ka yi amfani da su duka. Akwai su, akwai yadda ake jera su. Wannan sai mun zo order of adjectives. Za ka ce note, ka lura the order of words in a noun phrase. Ka lura da yadda aka jero su a noun phrase.
Farko article ake fara da shi. Da article ake, misali, ba nan ba za ka ce "lovely the new expensive Italian bag" ba, a'a. Shi in dai akwai article, to da article za a fara. Da article da a fara. So article ne ke zuwa farko. To ga sunan adjectives ɗin, akwai su kala-kala. Akwai adjective na opinion. Misali, the lovely. Lovely, wani a wajen shi is lovely, wani a wajen shi kuma is not lovely. So za ka fara da article, sai opinion, sai origin, sai shi kuma noun ɗin da kake amfani da shi, wanda shine head word ɗin, shine main word. Za ka ɗan kawo wani exercise, aka ce "Expand the following nouns using words from the box." Ga noun ɗin nan, shine head word ɗin. To ga kalmomin da za su forming phrase. Geography, the, simple. Mun san cewa article zai zo farko, to sai mu ce the, sai kuma opinion, the simple well illustrated geography book. Yawanci shi wannan ana kiran shi origin. Asalin me? Asalin shi object ɗin. Misali, wannan littafin geography ne. Littafin geography ne wannan. To duk wani description zai zo ne kafin geography. Shi origin ɗin littafin shine zai zo kusa da, ma'ana origin ɗin object ɗin ko origin ɗin noun ɗin. Misali geography, misali Italian ko Nigerian ko golden ko petroleum. To origin ɗin noun ɗin shine zai zo ƙarshe, sai kuma noun. So the simple well illustrated geography book, haka ya kamata. To sai aka ce store, good, city, grocery. Dama article ne farko, sai a ce good, opinion. Zai iya zama, wani zai iya cewa bad, wani zai iya cewa beautiful, wani zai iya cewa old. So good. To city ko grocery, wane ne zai zo ƙarshe ko kuma wane zai zo farko? A good city ya kamata, tunda shi store ɗin asalin shi na grocery ne, na kayan cefane ne, na grocery ne. So a good city grocery store, haka za a jera shi. Sai aka ce functions in noun phrase. Me aikin noun phrase? Farko, noun phrase yakan zama subject of the verb. Misali, the old man still sings. Ga verb ɗin nan, wa yake performing action ɗin singing? The old man shine subject ɗin. So noun phrase zai iya zama subject, zai ma iya zama object, kamar abin da ke gaba. Of course, Jinadu lost three homework books. Nan Jinadu lost nan Jinadu shine subject. To three homework books shi ma ai noun phrase ne. So noun phrase zai iya zama a matsayin object, zai iya zama kuma subject. Wannan ma ai noun phrase ne. So zai iya zama subject, zai iya zama object of the verb, saboda action ɗin rashin ya faɗa ne akan su littafan. Shi kuma Jinadu shine ya yi losing littafan, su littafan su ne aka rasa. So noun phrase zai iya zama object, zai iya zama subject. Wannan ba abu ne mai wahala. So insha Allah wannan shine ƙarshen darasinmu akan noun phrases. Insha Allah sai darasi na gaba. See you next time.